Duk namijin da kika fahimci tarayya da shi zai iya baki matsala da 'yan uwanki, to ina tunanin rabuwa da shi shine mafi alkhairi a gare ki. Amma kamin ki sa wannan a ranki, ki tsaya ki kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin ki ji dalilai da kuma silar faɗan hakan. To da fari dai muna magana ne akan 'yan uwa na jini, ko na ce 'yan uwa na gaskiya, ma'ana masu son ci gabanki, masu son farin cikinki. Dalilina na faɗan hakan shine ko a cikin 'yan uwa akan samu waɗanda ba sa son ki. To wannan magana mun yi ta ne akan 'yan uwa waɗanda suke son ki, domin su ne majority. Na san so gaskiya ne, kuma abu ne wanda ba mai iya fahimtarsa sai wanda yake cikinsa ko kuma wanda ya taɓa shiga makamancinsa. Amma wai kin san duk sanda gayen nan zai miki ba zai taɓa miki makamancin wanda yayanki take miki ba? Ki tuna fa, son da yayanki take miki so ne wanda da shi ta rayu kuma da shi take rayuwa. Kuma so ne wanda ba zai ragu ba, a kowane hali sai dai ya ci gaba da ƙaruwa. Yayarki fa tana son ki ne son da a kowane hali kike ba za ta daina ba. Ko da sata kike yi, ko da karuwanci kike yi, son nan fa ba zai ragu ba, sai dai ya ci gaba da ƙaruwa. Amma wai kin san duk wannan son da take miki ba ta miki makamancin wanda mahaifinki yake miki? Ki tuna fa mahaifinki ɗin nan komai yana yi ne domin ki, ma'ana domin 'ya'yansa. Duk zafi, duk sanyi, duk ruwa, duk iska, ba abin da zai iya hana shi ya fita ya nemo muku abincin ci. Ba maganar uwa ake ba, domin ita uwa abin nata ba zai misaltu ba. Ma'ana duk wani abu da za a faɗa a kan son da take yi miki ba za a iya yin makamancinsa ba. Domin uwa kaɗan daga cikin son da take miki zai sa ta so ci gabanki fiye a kan ci gabanta. Sannan ta so farin cikinki fiye da farin cikinta. Ba ta ci ba, ta ba ki ki ci. Amma wai duk da wannan son, ki manta, ki zaɓi wani wanda ya gan ki da girmanki da kyanki da komai naki da hankalinki. Ki zaɓe shi, ki fifita shi a kan iyayenki. Haba, abin ai ko daɗin ji babu. Irin kes ɗin nan yana faruwa sosai. Yarinya ta kai iyayenta ƙara gun 'yan Hisba wai a ƙwatar mata haƙƙinta. Haba, haba 'yan uwa mata, ku dinga yin tunani mai zurfi mana. Ku tuna fa duk abin da iyayen nan naku suke yi, suna yi ne domin tabbatar da farin ciki a rayuwanku da kuma gudun da na sani a gaba. Amma wani abin mamakin shi ne, idan da wannan auren da suka hana ki kika yi kunnen shaggu kika yi, da mijin nan zai sake ki, bayan da za ki je sai gidan iyayenki ki dawo musu. Ko da irin wani ciwo zai same ki mai tsanani, mijin nan da ya yi ya yi ya gaji, wajensu zai kawo ki su ci gaba da kula da ke kamin ki ji sauƙi su ya zo ya ɗauke ki ya mai da ke. Kuma fa idan da mijin nan naki zai ba ki kashi sosai ko ya ci miki wani mutunci, idan kika zo kika faɗa masu, za su manta da duk abin da kika masu a baya, za su tsaya kan ƙafarsu har sai sun ga sun ja miki haƙƙinki. Haba 'yan uwa mata, don Allah ku dinga yin tunani akan duk wani abu da za ku aikata a rayuwa. Allah ya sa wannan bidiyon ya faɗakar kuma ya nishaɗantar. Don Allah a taimaka mana da subscribe a tashar mu ta MYG Multimedia, domin hakan ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da ci gaba da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku.